Duk wanda ya ji waƙa a bakina na Buhari, ya bi Buhari, na ba da gudunmawa. In har mu masu adalci ne, ya kamata mu fito mu gaya ma wannan shugaban da muka ce musu cewa in kun zaɓe shi za ku samu sauƙin rayuwa. Mu gaya musu wato al'ummar da muka gaya musu zaɓe ka, sun zaɓe ka, yau ga halin da suke ciki.
Najeriya ruko sai mai gaskiya, sannu Buhari kai muke.
Ibrahim Yala a haifaffen garin Kawo ne. An haife ni 1973. Na yi makarantar firamare na a Kawo zuwa aji huɗu kafin in dawo Hayin Banki wanda ake kira Baptist in karasa firamare na. Sannan na yi secondary school a tsohuwar KTC Kaduna. Sannan na tafi bayan 'yan shekaru da yawa na ɗan ƙara ci gaba da karatun boko, amma iyakaci na diploma.
Mu duka bai ɗaya, baiwa Buhari mulkin mu duk Najeriya.
Duk yadda nika yi siyasa, na zama ɗan siyasa, waƙa ta fi ɗaukaka sunana fiye da siyasa. Kuma duk wanda ya ji waƙa a bakina na Buhari, ya bi Buhari, na ba da gudunmawa. So kuma duk wanda ya kyautata zaton cewa kiran da na yi mashi, na gaya mashi cewa ba a baitukan waƙa na akwai inda nake cewa ka zo ka fitar da mu a ƙuncin da muke ciki, dan mun sha wuya a kullun sai farmaki, ana satan kuɗin mu a yau ba shamaki, ka ji halin da mu muke ciki Najeriya. Tanko da Babalola suna ta halin tsiya, sun gama kwashe dukiyan 'yan Najeriya. Shi yasa muke biɗan yau mai gaskiya wanda idan ya zo za ya taimaki Najeriya. So duk irin wa'annan ƙarfin gwiwan da na ba 'yan Najeriya, musamman talaka ya zaɓi na Buhari, sai Allah ya kawo Buhari, sai Allah ya ba Buhari shugaban Najeriya. Sai ya zamanto, na gaya maka, ba a taɓa yin shugaban ƙasa a Najeriya da aka ba shi uzuri irin Buhari ba. So Buhari ne shugaban da ya zama shugaban Najeriya bai kai cikakken shekara ɗaya ba ya fara rashin lafiya. Lokacin hankalin 'yan Najeriya ya tashi, aka duƙufa yin addu'a ba dare ba rana. Allah ya cece mu, ya kawo ya ba Buhari lafiya, Buhari ya dawo ƙasar nan. Aka dinga ba shi uzuri da rashin lafiya har ya shekara 2, ya shekara kusan 3. Kai 'yan Najeriya ba su kai har ni na yi waƙa akan 'yan Najeriya cewa su yi haƙuri, cewa Buhari in Allah ya soya da wannan kyakkyawan niyyar nasa, in Allah ya yarda zai aiwatar da ita. A yi mashi uzuri, a ci gaba da bashi addu'a. Na yi wannan, aka yi. So matsalar da Buhari ya samu a Najeriya a farko da ya zama shugaban soja ita ce take bin shi har yanzu. Matsalar ko ita ce, duk lokacin da Allah ya baka dama, ya kamata ka taimaki wasu, ka kafa wasu. Saboda a matsayin ka ƙasa irin Najeriya, ko ba Najeriya ba, ko mulkin gidanka ne, ba komai ba ne idan ka zai gani. Shi yasa idan akwai amana da yarda tsakaninka da iyalinka, so abin da ba za ka gani ba za su ganin maka, kuma ba za su ɓoye maka ba, za su faɗi ma. To bare shugabanci irin na ƙasa, ƙasa irin Najeriya. So ba komai ba ne za ka gani. So in baka da mutanen da suka san cewa yau wannan wane ne ya taimake mu muka kawo matsayin da muke ciki yanzu, musamman a ɓangaren tsaro, babu yadda za a yi ka san me yake ciki. Mutanen da suka yi a baya su suka kafa nasu yaran, kuma su ne 'yan adawanka, su ne wanda ba sa son ka samu nasara, still suna raye. Still duk wanda za ka ɗauko ka ba shugabanci na shugaban tsaro na soja, shugaban 'yan sanda, shugaban sojan ruwa, shugaban sojan sama, yaransu ne. Duk wanda ka duba yaransu ne. So in ma kana tunanin kai ka ba su appointment za su yi maka aiki, akwai matsala. So ya kamata irin waɗannan abubuwan da kasancewa sun baka matsala a baya, to da Allah ya sake baka dama, ya kamata kai maganin su. To gaskiyar magana shine, zan yi amfani da wata kalma, ko kana so ko baka so, Buhari mutum ne mai gaskiya akan kanshi. Babu baya ba maci amana ba ne wannan, da gaske ne, yana da gaskiya, yana da ƙoƙarin tsare haƙƙin da Allah ya ɗora mashi na matsayin shi na Buhari. Amma a maganin shugabanci akwai irin wayannan mutanen a duniya wanda zaka danƙa musu shugabanci ka ce shugabanci al'umma, yana da lapses, yana da rauni a wannan wurin. Shi yasa muka tsinci kanmu a halin da muke ciki yanzu. Shi yasa Najeriya ta koma ƙasar da yau Babu a ƙasar da ake yin abin da aka ga dama a Afirka, ƙasa dai kamar Najeriya da ake kiranta giwar Afirka, ake yin abin da aka ga dama. Na gaya maka, idan na ce maka babu tsaro a Najeriya, ba ina faɗi ba ne don in soki gwamnati ko don bana tare da gwamnati. Ina faɗi ne don ni victim ne. Ni ya faru da ni, ƙanina, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, yan kidnapping sun kashe shi a hanyar Abuja nan. Mutanen da suke ba Buhari uzuri, suke wa Buhari addu'a, su ne fa da same mutanen da yau suka fara suka kai munzalin da kuma kowaye wannan kowaye, in dai akwai adalci, to ba za ka ga laifin mutane ba, saboda duk uzurin da ake ba shugaba sun ba shugaba Muhammadu Buhari. Su ne suka dawo suna kokawa akan yau sun kasa zama a gidajensu, a ƙauyukansu, sun kasa yin noma. In ma sun yi noman, ana zuwa a ƙona. In sun yi kiwo, ana zuwa a kwashe dabbobin nan. Irin wa'innan mutanen da muka zo muka kafa lasfika ko muka zo muka hau drone muka ce musu, in kuka zaɓi Buhari za ku samu kyakkyawar rayuwa, za ku wa'innan mutanen ne da same thing yau ba kyakkyawar rayuwa kai, amma bar su su zauna lafiya su ma mutu da yunwa. Babu, ba zaman lafiya, ba abinci, ba rayuwa mai inganci. Irin waɗannan mutanen ne waɗanda gobe idan Allah ya ara mana rayuwa, in dai muna da harshen waƙar nan muna yin waƙa, za mu sake dawowa fa mu gaya musu cewa ga wani ya sake fitowa, ku zaɓe shi. Su ne mutanen nan ne suke kokawa. Mu a matsayinmu na mawallafa waɗanda muke tallan ɗan takara ko muke tallan jam'iyya, in har mu masu adalci ne, ya kamata mu fito mu gaya ma wannan shugaban da muka ce musu cewa in kun zaɓe shi za ku samu sauƙin rayuwa, mu gaya musu to al'ummar da muka gaya musu zaɓe ka, sun zaɓe ka, yau ga halin da suke ciki. In dai muna da adalci, mawallafi shi kamar malami yake. In dai mawallafi ne kai cikakke, to ya kamata inda kaga aibu, inda kaga ba daidai ba, to ya kamata ka faɗi ba daidai ba. To halin da muke ciki kenan. Dama maganan wai maganan wanda ya wahala ko a yi mai ai compensating din shi, kamar yadda ko a tsarin musulunci hal jazaul ihsan illa al ihsan, ko a tsarin musulunci akwai as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, duk irin wannan dama mun ma aje shi a gefe. Yanzu ma muna maganan ne cewa ya za a yi gobe mu fito mu gaya ma mutane cewa yau wane da muka ce ku zaɓa, an zaɓe shi kuma yayi abin da ya kamata. So wannan shine dalilin da yasa da yau Najeriya aka sani, da yau Najeriya na tallata Buhari. Don haka da yau Najeriya zan gaya ma mutane cewa su yi haƙuri. Duk abin da na yi, wallahi da kyakkyawan zato na yi. Kuma su ma 'yan Najeriya kashi 90 cikin 100 na waɗanda suka zaɓi Buhari suna da kyakkyawan zaton cewa in Buhari ya zo shugaba za a samu biyan buƙata, ko ba a samu 100% ba. Yau ya gagara. Yau ƙasar mu da muke ciki, ƙasar iyayenmu, ƙasar kakanninmu, tana nema ta gagare mu. Kuma a ce ba za a faɗi ba, wai don kar a ce kai ɗan adawa ne, ko don kar a ce kai baka tare da wani, ko za a ce su wani sun siye ka. Ni dai yanzu, ni yanzu mutum in dai ba ɗan butalaye ba ne wanda bai da ƙwaƙwalwa, bai da tunani, ka kalle ni ka ce mun wai wani ya siye ni, mutumin da na shekara kusan 20 ina wahala da Buhari, wai wani ya siye ni, wai in zo in ce kaza. Kai ba mutum bai ma da hankali. Kuma maganar da nake faɗi babu ƙage, babu sharri a ciki. Na gaya maka rashin tsaro ne, ni victim ne, Buhari ma victim ne. Ana kallo, ai abu ne na zahiri. Na gaya maka a ƙasar nan ne fa aka zo aka zagaye mutane a cikin moto, aka cinna musu wuta, aka suka ƙone ƙurmus. Ana kallo a yankin Buhari, yankin North West. Shugaban nan fa yana kallo, yana ji duk abin da ake, yana ji. A ƙasar nan ne fa ake yin ɗan kidnapping fa yake kidnapping, ai compensating da shi, ai ciniki da shi a waya na kusan awa 1, 2, ai ciniki, a kai mai kuɗi alaji ya karɓa a ƙasar Najeriya. Sannan a ce ai shiru saboda Buhari wali ne, saboda gobe ba za mu iya dawo mu ce wa mutane ku zaɓi wani ba. A ba a haka a siyasa. Ni dai irin siyasar da na sani ba a haka. Ana faɗin gaskiya ne in gaskiya ta zo kawai. To wannan shine dalilin da yasa na ce mutanen da suka sanni a harshen waƙa, na fito na ce musu, 'yan Najeriya ku yafe mini, 'yan ƙasa, ban zaci za ku sha wuya ba a Najeriya. Kaga a kan layin yau Najeriya riko sai mai gaskiya, sannu Buhari kai muke so Najeriya. Haka ake yi, haka adalcin waƙa yake.
In dai kai mawallafi ne da kai kana yin waƙa ta nizamiya ne, ta rubutu na ilimi, na ba da saƙo, to ya kamata in ka ba da saƙo, in an baka saƙo, kai ma ka bayar.
Turai gaba ɗaya, mu kun ba mu kariyo, mi muku kariya.
A waƙa aka sanni da Buhari. Na tallata Buhari a Najeriya. Duk abin da zan faɗi game da Buhari da rashin tsaro a Najeriya da ƙuncin rayuwar da ake ciki, don girman Allah a gaya min wanne ne ƙarya, wanne ne na faɗi don kawai don in ji daɗi ko don in ma Buhari sharri. Ai ni masoyin Buhari ne, ko mutum na so ko bai so, ya san ni masoyin Buhari ne. Kuma ni abin da na fahimta da irin abin da malamai suka karantar da ni shine, in kana son mutum da gaske, shine ka gaya mishi gaskiya, shine soyayya. Kuma na faɗi ba so ɗaya ba so biyu. Na kawo maka misali, mun yi waƙar "Me kake jira ne shugaban ƙasa", ana ta gafara saba, kuma mun gaya mai abubuwan da yake faruwa a Najeriya. Ba fa raguwa ya ba, ƙaruwa yayi. Kana kallo, ko a baya da kidnapping ɗin ma jefi jefi kake jin shi, yanzu ta kai ga ana zuwa har cikin gida a ɗauki mutum, a tare ka a hanya da rana tsaka ma, yanzu ba ma da daddare ba, a kwashe mutane. Ba za mu faɗi ba dan kar a ce kawai ba a yi mana komai ba. Mu kaddara ma ba a yi mana, in ma ba a yi mun komai ba ne na faɗi, to ban cancanci a yi mun komai ba. Na gaya maka, duk waɗanda suka samu wani abu a gwamnatin Buhari, suka zama wani abu, ba su fi ni ba Buhari gudunmawa ba. Ina faɗi da ƙarfi da babban murya, kowaye a gwamnatin nan sun taho ne bayan Buhari ya karɓu, ba talla yake so ba. Ni ko na bi Buhari ne tun yana neman talla, tun yana son talla, yana son a san shi a siyasa ne tallan shi. So ba su fi ni ba Buhari gudunmawa ba. In kuma ana yin siyasa, ai wahala a siyasa ne don ai compensating mutum ya samu abu, ban cancanta ba ne? Na cancanta. So in ma ne fushi ba a yi mun wani abu ba, laifi ba ne. Amma abin da nake so in nuna maka shine ni mutumin mutane ne. Kai ka sani, wasu sun sani, ba ni da abin da nake alfahari da shi irin unguwar da nake zaune. Duk abin da na roro, so nake al'umma ta unguwar da nake zaune su amfana.
Halin babila, ayyam ya ce ba ya so dan matsala.
So alhamdulillahi, ni na tsinci kaina a siyasa ganga-ganga dai a 1997. Lokacin ne na tsinci kaina a siyasa tsindin, don da kawai muna rara gefe ne a matsayin yaran wasu a siyasa. So amma lokacin da na shiga siyasa kuma, ni dama na daɗe a cikin al'amari irin na wallafa. Ni marubucin waƙoƙi ne da rera a ɓangaren addini, musamman waƙoƙin bege na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da waƙoƙin islamiyoyi haka da na maulidi, duk muna yi. So na tsinci kaina a cikin siyasa har lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya shigo siyasa a ƙarshen 2002 a jam'iyyar ANPP. Lokacin ne da shawaran wani abokina, shi ma ɗan jarida ne, ɗan uwanka, ya ce ya kamata in faɗaɗa basirata, in fara yin waƙoƙin siyasa, tunda yana ganin kamar duk zubi ɗaya ne. A lokacin ne ana ta ruguguwan Buhari ya shigo jam'iyyar ANPP a lokacin. Ni kuma kallon yadda mutane suke da kyakkyawan zato a kan shi, ni ma haka abin da ya zo min a zuciya kenan. So tunda Allah subhanahu wataala ya bani hikima da basiran yin waƙar nan, sai Allah ya kawo min tunani da kari na waƙar "Yau Najeriya riƙo sai mai gaskiya". Amma ba zan taɓa mantawa ba, ranan na dawo gida ne ma, lokacin matata guda ɗaya, sai na ce, "Kai, tunda wannan idea ta zo min na rubuta waƙar Buhari, bari in rubuta mana." Na shiga ɗakin mata, na ɗauko takarda da biro, na fara rubuta waƙar "Yau Najeriya riƙo sai mai gaskiya". Na fitar da karin amshin na baituka kamar ɗaya, biyu zuwa uku, sai na bari. So washe gari kuma na ci gaba. So a haka dai, a haka dai, har na yi waƙar ka bata wuce sati ɗaya ba na gama rubuta waƙar. Kuma Allah ya sani, lokacin da na yi waƙar Buhari, kamar yadda na gaya maka, ina da na kyautata zato akan Buhari, domin yadda al'umma suke kallon shi a matsayin wani mutumin da zai zo ya taimaki Najeriya da 'yan Najeriya a halin da aka tsinci kai na rashawa da rashin tsaro, sauran abubuwa. Kuma a haka da yake Allah ya sa hanyar ce hanyar ɗaukaka, ina yin waƙar sai waƙar ta karɓu, Allah ya ɗaukaka ni da waƙar. Har tun ban san Buhari ba har na zo na san shi, aka kai ni wajen shi. Don ba zan manta ba, lokacin da Allah ya cikin ABA Muktar Muhammad shi ya kai ni wajen Buhari, ya ce ga Ibrahim Yala da ya maka waƙa. Buhari ya ce a ba gaskiya ba ne. Wannan yaron ai wannan basira ta girma wannan yaron. Ya ce shi ne ranka yadda. So daga nan dai muka saba, na zaman ba ma da shamaki gidan Buhari ina zuwa, kuma duk inda aka je campaign a Najeriya da ni aka je. Abin da zai fi baka mamaki shine, kaga dai a siyasance idan mutum za a yi tafiyan siyasa, za a tafi campaign, za a baka feeding allowance, za a baka hotel, za a baka transport allowance. Duka wayannan uku babu wanda ake bani. Abinda dai na sani kawai ina yi shine ina buga kasusuwa na waƙa ta, muna tafiya da yara na, duk jihar da muka je muna sai da kasusuwan mu. In Allah ya sa a jihar mun je an mun samu, za a iya haɗa mu da ɗan takarar jihar, a ce ai gawa ne ya ga dama ya mana alkhairi mu ci. A haka ne rayuwar siyasa da tafiyar Buhari tun daga 2003, 2007, 2011 har 2015. Allah khaliƙu da yayyo duka duniya, mu roƙon da za mu yi mu duka bai ɗaya, baiwa Buhari mulkin mu duk Najeriya, dan shi ne muke buƙata mai gaskiya. Yau Najeriya riƙo sai mai gaskiya, sannu Buhari kai muke so Najeriya.